Tana tare da wani irin rashin hankali ne wannan? Wani irin rashin hankali ne, rashin tunani? Ya zo ya fara kama malamai yana kulle su, yana rufe masallatai. Ko ɗaya daga cikin manyan malamai wanda suna gabanmu a karatu, tare suka yi karatu da Malam Abdulwahab, na zauna da shi saboda kulliyatar hadisi yayi. Babban malami ne, ko sanda yake jami'a malami ne. Ya je yana koyar da 'ya'yan Larabawa. Ya gama karatu, mutum ne wanda yake duniya ma bata dame shi ba. Har yanzu kowa sa baya yi. Bare su Facebook, bare su wani Instagram ko wani TikTok ko wane ne, duk baya yi. Karantarwa yake yi safe da yamma. Majalisinsa na Lahadi da yake tafsir, yadda ka ga ana cika haka nan haka yake cika majalisinsa. A nan Wagadugu babu wani masallaci da ke nashi. Amma saboda wata magana da ya yi, shi shugaban ƙasa ɗin, shi Ibrahim Traore, ya fito ya ce zai yi doka ya hana yin sallah a guraren haɗuwar jama'a. Ko wani public abin area, public places, zai yi doka a hana yin sallah a kamar ka ga makarantun gwamnati da ma'aikatun gwamnati duka zai yi doka ba za a yi masallaci ba, ba za a yi sallah ba. Za ka yi sallah sai ka fita ka je wani wuri can. Sai ya zo yana tafsirin Suratul Alaq, sai ya zo maganar ara'aita alladhi yanha 'abdan idza salla. Sai ke cewa to yanzu mutum ya ce zai hana sallah, baya jin tsoro ya zama kamar Abu Jahl, ya zama cikin tawagar Abu Jahl? Ka zama cikin tawagar Abu Jahl. In baka taimaki mutum ya yi sallah ba, ai ba za ka hana shi sallah ba. To wannan magana da ya sa aka kama shi, har yanzu yana tsare. Wai ya ja da hukuncin doka, ya ce ka a hana mutane yin sallah. Wannan fa shine laifinsa. Saboda haka ya fito yake zagin musulunci, yake zagin Larabawa, yake cewa kuma duk ɗaliban da suke ƙasashen Larabawa suna karanta shari'a, shi ba zai yadda ba, duk sai ya dawo da su, wanda kuma ya kiya ya ƙwace masa 'yan kasancinsa. Saboda haka sun je suna karanta shari'a, su ba sa buƙatar shari'a, su suna buƙatar a je a karanta injiniyarin ko likitanci ko wani abu. Shi muke buƙata, amma ba mu buƙatar shari'a. Ni ƙasa ta ba ta musulmi ba ce kadai, akwai wanda ba musulmi ba. To wai hana wanda ba musulmi ba yayi addinin sa? Akwai wani musulmi da ya je karatu ya ce zai hana wanda yayi addinin sa? Su sauran addinan ba suna zuwa suna karanto addinan su ba? Suna da manya-manyan makarantu da suke karanto addinan su, amma baya magana su sai musulmi yan uwansa. Ya zo ya ce shi a gurinsa ƙasarsa ta fi addininsa, wanda kuma duk bai yarda ba to za su haɗu da shi. Shi ƙasa a gurinsa ta fi addininsa. To irin waɗannan su ne waɗanda sun jahilci menene musulunci. Musulunci shi wa ɗan adam gata, shi ya ba shi wayewa, ba Turawa ba. Turawa bautar da ɗan adam suka yi. Wanda duk ya koma ya karanta tarihin musulunci da yadda musulunci ya ƙasashe, ya koma ya karanta tarihin ƙasashen Turai da yadda suka rayu, babu haɗi, babu haɗi. Inda a ce za mu ɗauko yadda tarihin ƙasashen Turai ya kasance da irin ta'asar da suka yi a tarihi, kai ko tarihi na kurkusa, yaƙin duniya na ɗaya da na biyu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ونبيك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. A yan uwa musulmai, wani zazzafan raddi ne zuwa ga Man Sani, Man Sani Rijiyar Lemo.
Mutum da girmansa da gemunsa da malanta, amma baya jin kunyan karya da ƙage. Maganganun da Ibrahim Traore ya yi da abin da kai kake faɗa duk sun yi hannun riga. Wannan duk maganganu ce ta karya da ƙage kake yi. Allah ne ya kawo ƙarshen wahabiyanci a duniya. Allah ya haska wa al'umman duniya ku ne 'yan ta'adda, ku ne masifaffu, ku ne masu karaba kan musulmai. Saboda haka me yasa ka zaka zauna ka yi sharri abin da ba shi ya faɗa ba? A ya kama malaminku, abokin karatunku, sun yi karatu da Abdulwahab. Da Allah, ko Abdulwahab da ka faɗa dai, ka san dai Abdulwahab yana gabanka. Ina maka je ka ce shi Abdulwahab ko wana ko waye, amma gaya Abdulwahab. Imama ka ce ko ka bashi tarihi na ce Imamu Ahlus Sunna da wani ya zo wani mutum akwai karramawa. To mun ji me yasa duk malaman ƙasar ba wanda ya kulle sai shi? Me yasa? A'a, gashi zan sa muku ku ji bayanan da shi Ibrahim Traore ɗin ya faɗa. Malamai masu tada fitina, malamai masu sa a kashe mutane, malaman da suke raba kan al'umma. Exactly abin da gwamnan Niger ya faɗa shine ya zamanto salisu salasa, shine na ukunsu. Burkina Faso ya yi, Gambia sun ɗauka, Nigeria ma a shugaban ƙasar Niger ya ɗauka. Shine abin da ya faru a karamakallah. Ba wani magana da kai, duk maganganu ne karya kai. Gashi na yan uwa, bari in sa muku kuji maganan da shi Ibrahim Toren ya faɗa. Kuma abin da aka fahimta yanzu a duniya, duk masu zuwa su tada fitina a ƙasashensu, a garurrukansu, mutum lafiya ƙalau ya tashi ya tafi Saudiya, ya dawo yana kin uwarsa, yana kin ubansa, yana kin ɗan uwansa, zai iya ya yanka su, ya kashe su. Dukka wayan nan wanda suka sallaka kasan Larabawa, musamman Saudiya, suka yi karatu suka dawo, su suke da wannan fitina. Shine Allah ya haska musu cewa wayan nan da suke zuwa da sunan su je su karanto shari'a, shari'a iri biyu ne: akwai shari'ar Musulunci, akwai shari'ar Wahabiyawa. Shari'ar Wahabiyawa shi suka ki cewa da su karanta wannan karatun, su zo su karanta abin da zai amfani kasansu. Mutane fa in ku kowa yana yanzu Allah ya haska wa mutane fa waye Wahabiyawa. Allah ya kawo ƙarshe, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai an zo zamanin da in akwai bawahabiye a gidanka, wallahi sai an fito da sanda da barandami da makamai, za a bi gida-gida ana neman bawahabiye, sai an zo wajen. Wallahi ku rubuta ku aje wannan. Zamani zai zo, billahi allazi, za a je gari gari, kasa kasa, state state, jiha jiha, koloro koloro, ana neman dan Izala ba wahabi. Wallahi sai an kai ga haka. Ku rubuta ku aji. Yanzu ba duniya ne ta fara ganewa ba? Ga Burkina Faso sa gano wannan, sun gano. A Nigeria Allah ya haska wa wani gwamna. Saboda haka za su kawo ƙarshen duk masallatan da suke raba kan al'umma, masallatan da suke kawo fitintunu a cikin Nigeria, a cikin ƙasashensu, su suka hana. Allah ya saka wa mujaddadin Musulunci Ibrahim Traore. Shi ya hana, ba bai hana wani malami sallah ba, bai hana wani yaran da suke zuwa kasan Larabawa su je su koyo ta'addanci su zo kasansu. Shi ce yace duk a kwaso su a kawo su. Kuma ya kawo dalilin da daddaki kancin ka sai ka fahimce shi. Saudiya ta zo ta ce musu zai gina musu masallatai 1000, saboda me? Ya zo ya yada akidan ta'addanci. Da yake shi wannan mutum wayayye ne, Ibrahim, Allah ya saka masa da alheri, mujaddadin Musulunci, Shehul Islam, Ibrahim Traore. Sai da yake yana da basira ya ce, to mun gode, mun gode, Allah ya saka muku da alheri Saudiya. Masallatai 10 kuke nema? Eh, masallatai 1000, a alhamdulillah. Amma tsakani da Allah, ya ce mu ƙasar mu yanzu ba masallatai muke buƙata ba, muna bukatan makarantu, muna bukatan asibitoci da sauran abubuwa. Su suka fi muhimmanci yanzu a ƙasar su muke so a gina mana. Billahi lazi, da Saudiya ta ɗauke kafanta ta fita, Har yau ba su sake ce masa kala ba. Kaga munafukai ko? Ai makaranta ita ce tushe. Duk mutumin da bai yi makaranta ba, iya je masallaci me yayi? Saboda haka makaranta ta fi masallaci ma. Don makaranta sai ka je ka koyo kafin za ka zo ka yi sallah. In baka san komai ba, in ka shiga masallaci me za ka je? To ya ce to a fara yi musu makarantu, asibitoci. Dan adam musulmi ƙwaya ɗaya alfarmansa ya fi alfarman Ka'aba. Ba magana wani masallaci a Nigeria ko a Mali ko abin nan ba. Ka'aba, alfarman musulmi ya fi Ka'aba. To saboda haka ya ce a gina musu makarantu da asibitoci, kamar yadda abin da yanzu a Nigeria yake faruwa. Sai mutum ya ce ya biya maka kuɗin hajji, inda za ka ce masa, "Eh Alhaji, eh Allah ka yi haƙuri, yanzu ni ɗin nan a gidan haya nake, ba ni da jari, dan Allah ka bani miliyan 10 nan na kuɗin hajjin. In Allah ya sa na yi kasuwanci na, ni ma zan biya kaina." Ba zai ba da miliyan 10 don ka tafi ka je ka yi sana'a ba. Sai cewa shi kenan, tun da ba ka tai ya fasa. To irinsa ne. Suka ce ga abin da zai amfanar da kasarsu, shine burinsu, shine bukatarsu yanzu. Su kuma burinsu sun zo ne su gina masallatai yadda suka zo suka dinga gina mana masallatai. Aka dinga kawo irin su Jafar, irin su Albani, irin su yanzu shi su Man Sani din, aka dinga sa su ake korawa yara ta'addanci. Sai shi wannan da yake Allah ya sa yana da basira, sai ya ce, "A mu ba mu buƙatar masallatai yanzu a ƙasar mu Burkina Faso. Abin da muke buƙata shine makarantu, asibitoci da hanyoyi da wuta da ruwa, su muke buƙata yanzu." Saudiya da ta fita ba ta sake zuwa ba. A'a, can suka hango ta kasa an ɗauko yara dubbai an kai su Saudiya ba ma tare da sanin mutanen ƙasar ba. Ana an je za a koya musu ta'addanci. A zo a tun da yaki da masallaci a cikin garin ai, to yanzu za su je su kyankyashe kwayaye na Wahabiyawa, a zo a zuba musu a cikin ƙasar. Shi ne ya ce to duk wanda suke ƙasar Larabawa sun tafi karatu, ya ce su dawo, akwai malamai a cikin ƙasar, duk abin da kuke so na ilimin musulunci za ku zo ku koya. Ya ce duk kuma wanda bai zo ba, ya ce zai yi seizing na indigene nashi. To me laifinsa? Malam, kawai ka zo ka zo na ka tatara karya, dole sai an kawo bala'i da fitina da masifa a cikin kasa. To ka faɗi gaskiya mana. Wa qulil haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Abin da ya faɗan ka faɗa, kar kai masa kage, kar kai masa sharri. Gashi magana ne ya yadu a duk duniya. Ni ma bari yanzu in sa muku jama'a ku kalla. Gashi nan.
Everyone is a creature of God. And if you think you are truly religious, you must love the other creatures of God. Because you did not give life to anyone. You cannot create a human being. It is God who created all of us. You do not have the ability to create a human being, and yet you want to kill someone just because they do not follow you in your life. Why? But ask yourself the right question. Are we cursed? But if you look at the history of Christianity, many people in Europe
Da Allah, ‘yan uwa, kawai iya nan bari mu ji shi. Ya ce kawai don kana da fahimtar addini, rashin fahimtar addini da wani, kawai ka zo ka kashe shi. Ya ce kai fa baka halicce shi ba, ba kai ka halicce shi ba, ba kai ka ce ya yi addini nan ba. Addini Allah ne ya halicce shi, kuma Allah ne ya yi masa komai. Don kuna da fahimta a ce ko wannan musulmi ne ko wannan kirista ne, eh? Ko wannan a addini musuluncin ne, wannan batijjane ne, wannan ɗan ɗarika ne, wannan shi'a ne, wannan ɗan tasine ne, ba ka da ikon ka je ka yanka shi, ba ka da ikon ka je ka harbe shi. Kawai ka je ya ce kai ka halicce shi, kai ka dan kawai ku fahimtar ku. Kaga maganan da yanzu Ibrahim Traore yake faɗa. Malam, in kai fa wawa ne, mutanen duniya ba wawaye ba ne. Abin nan tarwal yake a duniya yana yawo. Ga abin da Ibrahim Traore ya faɗa. Su waye kuma wannan akidan? Ku ne. Daga ina ake shan wannan dafin na wannan akidan? A Saudiya. A Saudiya ake sha. Saboda haka ya ce duk mutanen kasarsa su zo.
Saboda haka shine wannan bawan Allah mujaddadi na musulunci ya faɗa. A dawo su zo su yi karatu a cikin gida. Gambia ma ta karba. Gambia ma ta karba. Gambia ta karba. Ya ce shi ma duk mutanensa da suke ƙasar Larabawa su dawo. Kafin wayannan su faɗa ba, akwai ƙasashen da sun sa doka an hana karanta littattafan Ibnu Taymiyya, sun hana karanta littattafan Ibnu Qayyim, sun haramta wa 'yan kasan karanta littattafan Ibnu Abdul Wahab. Kafin su yi ba, akwai ƙasashen da sun haramta wa al'umman kasansu kan su karanta littattafan wayannan. To me ya kawo? Saboda ta'addancinku, saboda kashe-kashenku. To ga Ibrahim Traore abin da yake faɗa. Masu sassauran akida a kansu yake magana, kuma ku ne masu kashe musulmai ɗan uwanku, ku ne masu kashe mutum ku yanka shi kawai saboda yana karanta Salatul Fatihi. Ku kashe mutum saboda yana mutum yana maulidi. Ku kashe mutum saboda yana wazifa. Ku kashe mutum saboda ba akidar ku ɗaya ba. To Ibrahim Traore akan yake magana. Shi yasa ya ce duk wayannan masallatai da masu kawo fitina, masu kawo rigima, ya ce duk a rufe masallatansu, kuma ya kama su ya ɗaure su. Kuma ya kama wasu ya ɗaure su. Wasu ma ya tura su filin sojoji wajen koyan yaki, ya ce su je can. To saboda haka malam, kawai ka zo ka tita ta karya man sani, ka ce wai a'a, wai yana gaba da musulunci, wai musulmai sun bautar da, ka zo ka yi kage. Malam, ina zai yiwu? Gashi abin da mun ji ya faɗa da kunnenmu. Duk abin da ka faɗa kai kuma karya kage kayi, ka ɗauki maganarsa ka juya shi upside down. Lala mu ci gaba da sauraron mujaddadin musulunci.
Are Christians and all that. In 2026, do you hear about anyone wanting to kill his brother because of a disagreement from the West, because of religion? He doesn't love his brother, he wants to kill his brother. Have you heard that anywhere? Go to Saudi Arabia, which is the very cradle of Islam. Today in Saudi Arabia, do people fight? Do they want to kill each other because someone else isn't Muslim? But why is it that we as black
To, duk kiyayyarka, wannan abin da Ibrahim Traore ya faɗa hakan ne. A 1960 kaza, shin ka taba gani mutum ya zo yana kashe ɗan uwansa ko babansa ko saboda rashin fahimta? Ka taba ji? Mu kanmu yanzu a nan, kafin Izala ta bayyana, shi ne fa abin da ya faɗa yanzu, kafin Izala ta bayyana 1982 ko 1970 kaza, yau shekaransu 48 ko da bakwai. Kafin wannan bayyanan, ka taba ji wani musulmi ya fito bainan jama'a ya kira sunan wasu ƙungiya ko ya kira sunan wani ya ce wane kafiri ne, wane mushriki ne, wane kar a bi shi sallah, wane kar a yi masa sallama, wane kar a ci abincinsa, wane kar a zo taronsa, wane kar a yi masa kaza? Ka taba ji? Ka zo ka ki dan uwanka. Gashi ne, shine abin da Ibrahim Traore yake faɗa. Shine ya kawo misali, ya ce yanzu gashi nan Saudiya ita ce ta koyar da wannan. A Saudiya zaka ga wannan yana bikin wannan, yana kashe wannan, wannan suna hura wuta, rigingimu na ƙasashen duniya duk Saudiya ita take hurawa. Yanzu gashi nan bai wuce sati ba, a satin nan shugaban ƙasar Amerika ya ce za mu yadda mu baiwa Saudiya ta yi nukiliyanta, amma sai ta tabbatar da Isra'ila kasa ce mai zaman kanta. Za ta yadda? Dama ina ruwanta? Duk yaƙin Iran, yaƙin Iraq, yaƙin Iran, yaƙin ƙasashen Laraba, su Syria, su waye, dukkan ummul aba'isan Saudiya ce. Ita take ba da fili, ita take ba da dama a yaki ƙasashen musulmai 'yan uwansa. Eh? To saboda haka wannan ba abu ne boyayye ba. Ta'addanci da kuka koyar, yau duniya Allah ya fahimtar da su, Allah ya ganar da su. Ƙasashen duniya yanzu sun hana zuwa 'ya'yansu. Allah ya sa Nijeriya ta ɗauki wannan abu. Muna kira ga shugabannin Nijeriya, masifan da muke ciki, bala'in da muke ciki, Lakurawa da suke cikin mu su ne bala'in Nijeriya. Wallahi tallahi in ba a ɗauki mataki ba, waɗannan da suke zuwa Saudiya A koya musu ta'addanci, su zo suna yadawa a cikin ƙasar mu. Idan Nigeria ma bata ɗauki irin wannan mataki ba, to ba za mu taba fita a cikin bala'i ba. Ba za mu taba fita a cikin bala'i ba. Billahi la ilaha illa huwa. Kafin wayannan su fara Saudiya su ɗauko wannan dafin, su ɗauko wannan bala'i, Nigeria tana zaune lafiya kalau. Masallatanmu ɗaya, muna bin kowa sallah, muna yi wa kowa sallama, kowa yana karɓan sallaman ɗan uwansa, muna cin yankan junanmu, muna zaune lafiya kalau. Tun da Wahabiyawa 'yan Izala suka bayyana, shikenan kan al'umma ya rabu. Kuma a wancan lokacin fa ba akidar da babu. Kafin Izala ta bayyana akwai 'yan Shi'a, akwai 'yan ɗarika, ɗarikan ma kaza kaza, Kadiriya, Tijjaniya, duk akwai su. Akwai 'yan Tasine malam, akwai 'yan Tasine ma. Duk akidoji babu, ana zaune lafiya kalau. Wace akida ce a wancan lokacin babu? Akidar Wahabiya, akidar Izala, akidar Boko Haram, akidar Lakurawa, ita ce babu a wancan lokacin. Ana zaune lafiya kalau, ba fa tsakaninmu da musulmai ba, tsakaninmu da Kiristoci ma lafiya kalau. Suna jin girmanmu, suna ganin nauyinmu, kai suna shakkan musulmai ma. Amma yau Kirista baya shakkan musulmi ko kaɗan, ko kaɗan. Ba sa ganin mu da kima ko kaɗan. Saboda me? Saboda wayannan 'yan Tasine, wayannan 'yan Izala, wayannan Lakurawa, bala'in da suka jawa musulunci. Saboda haka yanzu Allah ya ganar da al'umman musulmai. Yanzu Ibrahim Traore ya ce duk wani masallaci da ake raba kan al'umma, duk wani masallaci da yake kawo fitina a tsakanin musulmai, ya ce a rufe su kuma a kama. Yana kama malaman yana rufe su, yana kama malaman yar shine ma yanzu yake cewa akwai malam abokin karatunsu, ko da yake yana gaba da shi, sun yi karatu da Abdul Wahab. Ka duba, Abdul Wahab gaya yake kiran Abdul Wahab. Man Sani yana kiran Sha Abdul Wahab gaya Abdul Wahab. Ko shaidin ka sa mana ko malam, kaga ku kanku ba ku girmama juna. Shekarun baya haka kai artabu da Dr. Ahmad Bamba, tsakaninku ba zaman lafiya, cin mutunci, zagi. Kafin Izala ta bayyana ba zagi a cikin musulunci, ba cin mutunci, ba kafirtawa. To yanzu Allah ya fahimtar da al'umman duniya, sun fara ganewa one by one, one by one. Kuma a ina matsalar take? A Saudiya. Kuma akwai karatun da na yi a watanni baya. In an ce maka Saudiya, dan kai musulmi kar ka rudu. Saudiya ba ita ce musulunci ba. Manzon Allah bai san Saudiya ba, Allah bai san Saudiya ba. Saudiya wata kasa ce wanda ba ita ce addini ba. Saudiya da Nigeria da Faransa da Amerika duk ɗaya ne, duk ɗaya ne. A'a, abinda Allah ya sani, abinda manzon Allah ya sani shine Makka da Madina. Makka da Madina ita ce Allah ya san su. Wayannan Alu Su'ud da suka zo suka yaki al'umman musulmai, Wahabiyawa suka ƙwace su, suka maida ita Saudiya. Riyadh ɗin da aka ajiye capital ɗin nan ne inda Annabi ya sine mata kasan Najadu. Buhari ya kawo hadisi, Allahumma barik lana fi shamina, Allahumma barik lana fi yamanina. Mutumin Najadu ya zo ya ce wa fi najaduna ya Rasulullahi, manzo Allah ya kawar da kai. Ya sake ya zo ya ce wa fi najaduna, manzo Allah ya kawar da kai. Ya sake yi na uku, manzon Allah ya yi wa Sham albarka, ya yi wa Sham albarka. Ya zo ya ce Najadu mu mayar suna ka sa mata albarka. Manzon Allah ya ce ba zan yi wa Najadu albarka ba, hunaka zanazilu wa hunaka yatlu'ul qarnu shaytan. Saboda wata sinanniyar ƙasa ce Saudiya, wata la'ananniyar ƙasa ce Saudiya. Saudiya daban, Makka daban, Madina daban. Ku fahimci wannan musulunci, yan uwa musulmai. Saudiya daban, Makka daban, Madina daban. A Makkan karar kanta da aka taba mutuncin manzon Allah, Allah cewa yayi a fita a bar Makkan. A wancan lokacin ma idan ka yadda ka mutu a cikin Makka ma, kai kafiri ne, dan wuta ne. To saboda haka ba wai gari ake dubawa ba, ba mutum ake dubawa ba. Me akidar ka, me musulunci ka, me abu a garin, me ake yi? Yanzu gashi jiya jiyan nan daga cikin Alu Su'ud din, cikin mutanen su manya manya ɗin, ɗaya ya mutu a hotel, ya bugu, ya yi shaye shaye, ya mutu a bugu cikin Alu Su'ud ɗin. Ina da fotonsa ma, na manta ban ciro shi bane da na nuna muku shi.
Sannan kuma karya ne da aka ce ana ɗaukowa akida ta kashewa, akida ta kafirtawa, akida mummuna na raba kan al'umma da aka ce a Saudiya ake ɗaukowa, karya ne, ba karya ba ne, gaskiya ne. Bari yanzu in tabbatar muku da shi. Gashi nan, ai inda ba kasa ake gardaman kokuwa. Su Jafar a ina suka ɗauko wannan akidar? Daga Saudiya. Su Albani a ina suka ɗauko wannan akidar? Daga Saudiya. Su Idris Abdulaziz a ina suka ɗauko wannan akidar? Daga Saudiya. Shi man Sani ɗin Rijiyar Lemo a ina ya ɗauko wannan akidar? Daga Saudiya. Duk wahabiya wannan da suke zuwa yau suka tike tayarwa al'umma hankali, a ina suka ɗauko akidar? Daga Saudiya. Gashi nan, ku saurara.
Wannan aƙida ta Boko Haram, ‘yan uwa musulmi, ta samo tushe, ta samo asali a arewacin Najeriya daga karatuttuka da lakcoci da hudubobi na wannan shahararren malami da ake kira da suna Sheikh Ja'far Mahmud Adam, Allah ya ji kansa da gafara. Sannan aƙida ta Boko Haram ta samo tushe, ta samo asali daga lakcoci da karatuttuka na wannan malami da ake kira da suna Awwal Albani Zaria. ‘Yan uwa musulmi, waɗannan malamai guda biyu su ne malaman Boko Haram, kuma su suka haifi wannan aƙida ta Boko Haram. ‘Yan uwa musulmi, wannan fitina fitina ce babba wacce aka yi asarar rayuka a sanadiyyarta, aka yi asarar dukiyoyi, aka yi asara ta ƙarshe, kuma ta cutar da musulmi cutarwa ta ƙarshe. Ina ba da shaida ga Allah subhanahu wa ta'ala, Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana jin abin da nake faɗa, kamar yadda kuma kuke sauraron abin da nake faɗa. Ina ba wa Allah shaidar cewa wannan aƙida waɗannan malamai su suka haifar da ita, kuma su suka gina waɗannan samari a kanta. Waɗannan malamai su ne malaman Boko Haram, kuma su suka haifi wannan aƙida ta Boko Haram. Malam Ja'far da Albanin Zaria suna da aƙidar cewa za ka iya tura mutum ya je ya yi ta'addanci, ko za ka iya tura mutane su je su kisan gilla. Muka kawo maganar Malam Ja'far da ya ce,
Duk wani wanda muka san yana wa addinin musulunci zagon kasa, a shirye muke mu zaburar da samari mu ce a je a yanko kansa, kowane ne.
Duk wanda suka ga yanayi wa musulunci zagon ƙasa, a shirye suke su zaburar da samari su je su yanko kansa. Ya ce wallahi, Malam Jafar ya rantse da Allah, yana kan mimbari, yana kan mimbari, ya ce ya rantse da Allah za su yi umarni a kashe shi. Ina fata muna fahimta. Wancan a wani Zariya shi ma ya faɗa abin da ya faɗa. Da suka shirya suka sai makaman, sai Malam Ja'far da Malam Albani suka ce musu lokacin da za a yi jihadi a kafa daular musulunci bai yi ba.
Na ce in ma akwai waɗanda Allah zai tambaya, su ne malamai, su ne su Abubakar Gumi. Su kuma da ke jagorancin da'awa ba su ce mana lokacin jihadi yayi ba, ba su ce mana lokacin jihadi yayi ba. Saboda me? Saboda suna karantarwa, ana karɓan karantarwa.
Yan uwa musulmi, wannan aƙida ta su Malam Ja'far da shi da Albani na Zaria cewa shugaba ba a yi masa biyayya sai idan ya kasance ya yi adalci ko ya kasance adali, wannan aƙida ba ta ahlus sunna ba ce. Ita ce aƙidar da 'yan Boko Haram suka karanta daga lakcoci da hudubobi na Malam Jafar, sai suka koma suka yi aiki da ita, suka gina Boko Haram a kanta. Malam Jafar, Allah ya ji kansa da gafara, Malam Awwal Albani Zaria, Allah ya gafarta masa, suna da aƙida ta cewa a sai makamai, a tara makamai, a sai makamai a jibge. Wato wanda ba shugaba ba, ba gwamna ba, ba sarki ba, kawai ya sa a sai makamai a jibge su a wani wuri, a yaƙi 'yan sanda, a yaƙi security Najeriya. Malam Jafar ya faɗi wannan magana, Malam Awwal Albani ya faɗi wannan magana. Malam Jafar yake cewa,
Da haka ina kira ga 'yan uwana musulmi da shiri da kimtsi da tanadi, kowa ya tanadi abin da zai iya har ya zuwa lokacin da za ku ji umarni cewa a fito. Duk mai makami ya ƙara akan na da, wanda baya da bindiga ya mallaka, mai kwari da baka ya koya, wanda ya iya ya koyar da wani, mai lauje.
Mai barandami, mai takobi, mai adda, mai majaujawa, kowa ya tanadi abin da zai iya. Wallahi tallahi ba da wasa nake muku ba, da gaske nake faɗa muku. Ku kimtsa, ku shirya, wa a'iddu lahum mastata'tum.
Dan haka ina kira ga 'yan uwana musulmi da shiri da kintsi da tanadi, kowa ya tanadi abin da zai iya har izuwa lokacin da za ku ji umarnin cewa a fito. Umarnin cewa a fito ɗin nan fa, Malam Jafar, a wajensa fa ba fa shugaba ne kaɗai yake da 'yancin ya ba da umarni a fito jihadi ba. Abin da ya fi damuna shine Allah ya bani iko in yi bayani kawai. So nake in sauke nauyin abin da Allah ya sanar da ni. Sannan a karɓa ko kada a karɓa, a yi ta'assubanci, a wannan abu bai shafe ni ba. Ba bai shafe ni ba. Abin da ya shafe ni shine na yi bayanin abin da Allah ya sanar da ni.
To, ‘yan uwa, kun ji bayani. Wa shahida shahidun min ahliha. A cikin su ne mutum ya fito ya ba da wannan shaida, Baffa Hotoro. Shi yasa kwanakin baya da ya yi min raddi, na ce, "A ai kai babba ne, duk abin da ka yi mana mun hakura. Kai da ka gaya mana, ka fito ka faɗi gaskiya, ai mun gode." Na ce ai ba wani raddi a tsakanin da kai, Baffa Hotoro. Wannan aikin da ka yi kadai na ka fito ka faɗi gaskiya, Jafar da Albani su suka kawo Boko Haram, su suka koya wa yara ta'addanci, wannan kadai mu ya ishe mu, mu gode maka, mu gode maka. Kuma gashi nan ba wai a kaya faɗa ba, duk makaran da ya kawo yana kawo reference. Gashi nan a siyan bajanjabo, a kawo barandami, a yi kaza, waye kaza kaza. Akwai gunda maza ka tafi sai mun harba boma-bomai, sai mun dasa boma-bomai, sai mun harba alburusai. Duk Jafar ya faɗa. A ina Jafar ya yi karatu? A Saudiya. A ina Albani ya yi karatu? A Saudiya. A ina Idris Abdulaziz ya yi karatu? A Saudiya. A ina Man Sani ya yi karatu? A Saudiya. A ina duk wayannan 'yan tasu wanda suke koyar da ta'addanci da tashin hankali da kafurtawa, a ina suke karatu? A Saudiya. Shi yasa Ibrahim Traore ya ce ya hana mutanen kasansa su sake zuwa ƙasashen Larabawa karatu, su koyi ta'addanci su dawo kasansa. Ya ce kai wanda suke can ma, ya ce duk ya ba da umarni su dawo, su dawo. 'Yan boko yanzu sun gane ku, ku 'yan ta'adda ne, ku barayi ne, ku makwaɗaita ne. Dama su kuka yaudare su. Shugabanni a Nigeria, alhamdulillah, sun fara gane ku, ku ne 'yan ta'adda, ku ne matsalar Nigeria, ku ne fitinan Nigeria, ku kuka rarraba kan al'umma, ku kuka kawo Boko Haram, ku kuka kawo Lakurawa. Yanzu dai ka duba gwamnan Yobe, gwamnan Niger, cewa ya yi Lakurawa amma na suka duk Nigeria, gwamna ya yi kaza, ba ka sake komawa, kai ka bashi dama. To wannan shine fa magana. Maganan da Ibrahim Traore ya faɗa da maganan da gwamnan Niger ya faɗa sammakal. Malamai masu koyar da ta'addanci, malamai masu raba kan al'umma, ya ce a rufe masallacinsu, ya ce a kama su a kulle su. Ka fahimci zancen? To saboda haka yanzu, akramakallahu, ina maganan cewa a bar mutane na su sake zuwa suna koyo mana ta'addanci su dawo? Saboda haka muna kira ga gwamnatin Nigeria, matakin da Ibrahim Traore da shugaban kasan Gambia suka ɗauka, wannan ita ce matakin da kowane shugabanni na Afirka da na duk duniya su ɗauka. Kar ku sake yadda ƙasar Saudiya za ta zo ta ce za ta gina muku masallatai. Kar ku sake yadda ta ce za ta ba da wani slot, Saudiya za ta ɗauki mutane daga Nigeria ta koyar da su. Karyan banza ne. Gashi nan da Saudiya ta zo ƙasar Ibrahim din, ya ce zai gina masa masallatai 1000, masallatai 1000. Yanzu da Allah, ko mu muna buƙatar masallatai? Ko mu muna buƙatar masallatai? Me masallatai suka kawo mana? Bala'i, sharri, rarrabuwa. Gashi nan masallaci a nan, masallaci a nan, masallaci suna opposite juna, masallaci taku 5, 10, masallaci, masallaci a unguwa ɗaya 10, 20, 30. Me za a yi da su? Me za a yi da su? Wallazina ittakhazu masjidan diraran wa kufran wa tafriqan bainal muslimina, au kama, au ya abuna, na manta aya ma bata zo mu ba.
Saboda haka menene abin da bawan Allah nan ya faɗi abin laifi a cikinsa? Masjidu diraran wa kufran wa tafrikan. Masallaci ta hallaka al'umma, masallaci ne ta kafirci, masallaci ta raba tsakanin musulmai, masallaci ne ta raba tsakanin muminai. To saboda haka wannan kuma masallacin tana da tushe, tana da asali tun a zamanin manzon Allah. Aka gina masallaci kusa da masallacin Kuba. Manzon Allah yana dawowa daga yaƙin Tabuka, Jibrilu ya zo, to ga abin da munafukai suka shirya dan a raba kan muminai. Shine wannan ayan ta sauko: innal ladzina tahazu masjidan diraran wa kufran wa tafrikan. Manzon Allah ya wakilci su Ammar bin Yasir a can aje a rusa masallacin. Aka je aka rusa shi. Bayan an rusa shi, aka kona shi kurmus, aka maida ita bola. Wani a zamani manzon Allah aka yi shi. To yanzu su Ibrahim Traore da mutumin Gambia da mutumin abin da gwamnan Niger ya ce a rufe masallatan. Ina ba ku shawara, ba rufe ta ake yi ba. A sunnar manzon Allah rusa masallacin ake yi. Bayan an rusa ta, a kona ta. Wannan shine abin da sunna ya tabbatar. Wannan shine abin da sunna ya tabbatar. A rusa, a kona, a maida shi wajen zub da bola. Masjidu diraran ne wa kufran wa tafrikan bainal mu'minin. To saboda haka yan uwa musulmi, a yanzu bari in samu ku maganan da shi ma gwamnan ya faɗa namu ɗin, daga nan sai mu tashi.
Duk wani masallaci ya tashi ya kawo ƙiyayya tsakanin musulmi da musulmi, ko musulmi da Kirista, ko kabila da kabila, mai martaba na ba da ku a kulle masallacin, sannan jami'an tsaro ku kama shi, ku kawo shi, mu sa shi a yari, ya je wa'azi a yari.
To.
Duk wani masallaci ya tashi ya kawo ƙiyayya tsakanin musulmi da musulmi, ko musulmi da Kirista, ko kabila da kabila, mai martaba na ba da ku a kulle masallacin, sannan jami'an tsaro ku kama shi, ku kawo shi, mu sa shi a yari, ya je wa'azi a yari.
Kaji ko? Duk wani masallaci da wani ya tashi ya kawo kiyayya, duk wani masallaci da ake sa kiyayya a tsakanin musulmi da musulmi, ko musulmi da kirista, ko na kabilanci, ya ce a rufe masallacin. In kai mutumin kirki ne, abin da gwamnan nan ya faɗa dole ka goyi bayansa. Malami da zai tashi ya kawo kiyayya da gaba da fada a cikin musulmai, to bai saya fa kiyayya ba fa, bai saya kiyayya ba, an kai ga har yanka. Gashi nan an kai ga yanka, an kai ga yanka, an kai ga yanka. Musulmi ya yanka musulmi dan uwansa kawai dan ya karanta Salatul Fati ko yana wazifa. Gashi nan a ina? A Niger.
Maganar Salatu Fatima da ake zance.
Daman nan nake son tambaye ka ko
Mutane suna wazifa tsakanin la'asar da magariban nan da ake yi. Wannan a tsama duk wanda ya san Tijaniya sun san su da wannan. A filin wazifan suka kewaye mutanen, suka da bindigogi suka yanka su ta keya, duka sun yanka su. Lakurawa wannan da ake magana.
A menene matsayin gwamnatin jihar Niger da kuma matsayinka a matsayinka na idon gwamna a wannan?
To yanzu wannan dala, in dai kai mutumin kirki ne, da yake mutumin da zai kawo, duk malamin da zai kawo gaba da kiyayya a tsakanin musulmai ko kirista ko kabila da kabila, ya ce a rufe masallaci. Masallacin nan ba masallaci ba ne, ba masallaci ba ne, ba masallaci ba ne. Masallacin da za haɗa kiyayya da gaba a tsakanin musulmai ba masallaci ba ne. Masallacin da za a koyar da a kashe mutum. Yanzu daga shi nan da Lakura wannan sun zo sun kewaye masu wazifa da bindigoginsu, sun yi musu yanka ta keya. Yankan rago aka yi musu amma ta keya. Musulmai suna la ilaha illallah, kun zo kun yanka su. Gwamna ya ce a kawo ƙarshen su, a rufe masallatansu. Kun yi ca, kun yi ihu. Shugaban Gambia da shugaban Ibrahim Traore suka ce ana kawo ta'addanci.
A ƙasarsu. Kuma sun ga wayannan fitintunu, sun ga irin wayannan rigingimu, suna ciki har yanzu. Kuma daga ka je ka dubi Tumbuktu da sauransu, abin da 'yan Shabab suka yi, duk akwai tarihi. To saboda haka mutane za su zauna ne kansu ba zai waye ba. Mutane kasa a zaune shekara 40 da ya wuce, ba raini, ba fitina, ba zagi. Tunda kuka bayyana, duniya ta shiga bala'i, ƙasashe sun shiga bala'i, garuruka sun shiga bala'i. Mutum zai kashe ɗan uwansa, mutum zai kashe ubansa, mutum zai kashe uwarsa. A ina ya koyo? A Saudiya. Duk kuma suwaye suke yi? Malaman da suka dawo daga Saudiya su suke yada wannan akidar. Ba kariya a ciki, ba kariya a ciki. Saboda haka muna goyon baya ga abin da shugaban Gambia yayi, da mujaddadin musulunci su Ibrahim Traoré yayi, da kuma hadimin mujaddadi Shehu Usman Dan Fodiyo yayi, shine gwamnan Niger. Allah ya saka musu da alkhairi. Muna kira ga shugabanni saura su ɗauki wannan darasin, su ɗauki wannan darasin. Wallahi ta'ala, inda ana so a kawo zaman lafiya, to a hana ɗalibanmu na Nigeria zuwa kasan Saudiya suna ana koya musu ta'addanci, ana koya musu gaba tsakanin musulmai, ana koya musu kiyayya da tada fitina a tsakanin musulmai, su zo suna addabar mu a Nigeria. A daina barin su suna tafiya, ana zo ana koya musu ta'addanci, suna dawowa shikenan mun shiga fitina, bala'i can, masifa. Yaro bai kai komai ba ya zo ya kunna loudspeaker yana kafirta mutanen da sun kai shekara 1000 da mutuwa. Dukkan sakacin gwamnati ne, dukkan sakacin gwamnati ne. Wannan abin da Ibrahim Traoré ya ɗauka, in sauran shugabanni za su ɗauka, billahi dole Nigeria ta zauna lafiya, dole Nigeria ta zauna lafiya. Kowane malami ma a bashi lasisis, kuma in ya sallake doka a kore shi, a kore shi. Dole ne mu zauna lafiya tsakanin musulmai da musulmai, dole mu zauna lafiya tsakanin musulmai da kiristoci, dole mu zauna lafiya tsakanin pagan da kirista da musulmai. Al'ummar Nigeria dole mu zauna lafiya. Allah ya yi mu a kasa ɗaya. Walau sha Allahu laja'alakum ummatan wahidan. Da Allah ya so, da Allah ya halicce mu duk duniya al'umma guda ɗaya, musulmai, muminai, takiyai. Amma haka Allah ya so, wani musulmi, wani kirista, wani kafiri, wani pagan. Haka Allah ya so. Da Allah ya so, da mun zama duk musulmai, muminai, takiyai. In Allah ya so, duk duniya masu zama kafirai. Duk ba abin da za mu kari Allah, ba abin da za mu rage Ubangiji. Saboda haka a nan za mu dakata. Ɗan uwa musulmi, billahi la ilaha illa huwa, duniya yanzu ta fara gane sharrin wahabiyawa, duniya ta fara gane sharrin yan izala, duniya ta fara gane daga Saudiya ake koyan ta'addanci, ake shigowa ƙasashen musulmai suke ta'addanci. Duniya ta riga ta gane. Kuma da na gaya muku, billahi la ilaha illa huwa, ku rubuta ku ajiye, da sannu sannu duniya sai ta zo nan gaba mutanen gari sun fito da adda da takobi da sanda da barandami suna neman ɗan izala gida gida. Wallahi sai haka ta faru a ƙasar nan. Gida gida in aka ce akwai ɗan izala, sai an je an kamo shi, a ci kaniyansa ko a jefa shi, ko kuma yadda ake suke sa a kashe mu, su ma ana kashe su. Sai an zo wannan gurin. Yanzu ba an gano cewa su suke da wannan bala'in ba? Ƙasashe suka gano cewa a Saudiya suke kwano da wannan tajima. To mu je mu yanzu ba an gano ba, shugabanni suna kama malamansu suna jefa su cikin prison. Kuma Ibnu Taymiyya ma a haka ya rayu, a jefa shi prison ya fita, a jefa shi ƙarshe a prison ya mutu. Ibnu Abdul Wahab shine yayi haɗa ta'addanci na duk duniyar nan da yanzu har yanzu muke ciki, da ake langanta wahabiyancin masunansa ne Ibnu Abdul Wahab. Shine ake cewa wahabiyawa, ma'ana intisabi ne ga Muhammadu Ibnu Abdul Wahab. To duk bala'in da muke ciki ta ta'addanci shi ya koyar. Akwai ƙasashen da sun hana a karanta littattafai wayannan mutane, littattafan su Albani, a Bin Baz, a Ibnu Abdul Wahab, a Ibnu Qayyim, Ibnu Taymiyyah. Akwai ƙasashen da sun hana a karanta littattafan su saboda ta'addanci. To sannu sannu za mu je, wallahi tallahi akwai ranar da za a fito kana neman ɗan izala na magani ba za ka samu ba. Gida gida za a bi a kama 'yan iska. Allahumma salli ala Muhammadin shabban zakiya, Allahumma salli ala Muhammadin kahlan mardiya, Allahumma salli ala Muhammadin منذ كان في المهد سبيا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.